Ya fito? Eh, of course. All right.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawwa, ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Na san zaka ɗan yi mamakin ganin yadda na tsaya a ƙofar gidanka kuma na tare ka.
Haka ne.
Akwai wata baiwar Allah ne da muka haɗu da ita a supermarket. Na yi mata magana haka ba ta tanka ni ba. Akwai kuma alamun yarinyar ba kurma ba ce. Shi ne dai na samu na biyo su kuma na ganin gidan suka shiga.
Su ne wanda suka wuce suka shiga gidan nan yanzu ko?
Eh, su ne.
Ok. Ummi kenan.
Allah sarki.
Ai ba za ta kula ka ba. Wannan da kake gani, ko me za ka yi mata ba za ta kula ka ba.
Amma saboda me, ranka ya daɗe?
Wato wani al'amari ne ya cunkushe mata a rayuwa wanda ya janyo ba ta kula kowa, ba ta shiga harkar kowa.
To menene wannan abin ko da ya cunkushe mata a rayuwa haka?
No need. I don't have to tell you everything at first sight.
Haka ne.
Amma advisably, ka yi haƙuri ka rabu da ita kurin ka tafi harkar ka. Dan ba ta kula ka ba.
Amma ranka ya daɗe, ina ganin da za a iya gaya min abin da ya ƙunshe ta ko ya sa ta cikin ƙunci. Ƙila ko da ban yi mata wani abu ba dai ya zamana na yi iya ba da gudunmawa ta wurin fitar da ita daga wannan rayuwar.
Ba za ma ta baka lokaci ba ne, in ma ta baka lokaci ba za ka iya tattaunawa ka ji daɗin magana da ita ba, ba ta kula ka ba. Shi ne abin da sa nake gaya maka haka.
Ranka ya daɗe, sai na ga kaman kai ma kana ɗan rejecting ɗina.
To, since you insist, zan baka dama ka ganta.
To alhamdulillah.
Amma fa in ka je kun gana ma ka saurare ta, watakila ba ta ba kamata ba ita ba ta saurare ka ba. In ka ga ba dama, na san za ka haƙura kai ma ka rabu da ita.
Haka ne, zan yi ƙoƙari in Allah ya yarda dai.
Amma sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Wato abin da nake so da kai, ko da Allah ya daidaita ku ma ta saurare ka, to ina so ka kasance mai gaskiya da riƙon amana.
Na'am.
Don wannan shi kaɗai ne abin da zai sa mu samu tallafi daga gare ka. Kada ka yaudare ta.
Gaskiya ne. Insha Allahu za ka same ni matsayin mutum cikakke da yardan Allah.
Okay. To alhamdulillah. Ga fili ga mai doki, Allah ya ba da sa'a.
Amin, na gode.
Me sunanka?
Sunana Kamal.
Kamar sunanka ko?
Eh.
Ni sunana Dr. Ahmad. Ni ne mai gida. Ba damuwa.
Na gode sosai.
Eh, in ka samu lokaci ka zo ku gana.
Na gode. To na gode sosai doctor.
Eh.
Na gode. I'm grateful.
To madalla. Yawwa.
Yeah.
Menene ribar ki don Allah ya jarabce ki? Idan fa kika ci gaba da tafiya a haka, ki sani imanin ki raguwa yake yi. An jarabci Annabi Ayuba da Umma Salama, dukkansu Ubangiji ya jarabce su. Ke wace ce ke? Don Ubangiji ya jarabce ki, kike fushi da shi. To ki a hankali. Ba mamaki idan kika kiyaye, ki samu kyakkyawan sakamako.
Ummi, ba burina ki kalle ni ba. Burina ki ji abin da zan faɗa miki. Na zo nema ma zuciyata ƙawance da taki zuciyar ne, Ummi. Saboda ni ma ɗan wasu lokutan baya zuciyata ta shiga irin halin da taki zuciyar take ciki a yanzu. Ummi, Allah yakan jarabci bawansa ne wanda ya imani da shi. Ya kamata a ce kin yi ƙoƙari kin daure wurin cimma jarabawan da ya miki. Ya zama na cewa jarabawan kin ci shi kuma kin samu alkhairinsa duniya da lahira. Baki kama da wanda za ta yi fushi da ƙaddara ba. Akwai wa'inda Allah ya jarabce su fiye da taki jarabawar. Amma suka yi haƙuri, suka dace, Allah kuma ya taimake su. Haba Ummi, ki daure ki min magana ko da sau ɗaya ne. Na zo wurinki da alkhairi, Ban zo da sharri ba.
Wa alaikum salam.
Salam. Dakta, alamu fa sun nuna cewa yarinyar nan ɗazu ba ta saurari Kamal ba.
To, ni ma haka ya gaya min, ya ce ba ta saurare shi ba. Ummi, abin da ke so ki gane, duk abubuwan da suka faru na rashin jin daɗi na cizgunawa rayuwa wanda yake ya tsaya miki a rai, ya kamata a ce kin bar shi a baya. Ki watsar da su a baya, ki rabu da su, ki manta da su har abada, kuma kada ki waiga. Shine abin da ya kamata.
Kuma ma ai ya kamata ta gane cewa komai muƙaddari ne daga Allah. In Allah ya ƙaddarto maka abu a rayuwarka sai ka runguma.
Gaskiya ne.
Ummi, Ummi, Dakta, ka ga wani ikon Allah.
Mata magana.
Ummi!
Gani? Gaba ɗaya hankalinta ba kan me yake ba. Ummi, abin da nake so ki gane, Kamal fa ba wani abu ne ya kawo shi gurin ki, mu zuwansa ƙoƙari yake ya tallafa wa rayuwarki, ya taimake ki, mu ma ya taimake mu. Wannan shine kurin abin da ya kawo shi, kuma mu kanmu abin da muke so kenan shine zaman lafiyar mu.
Kuma ma ba mamaki Allah ya aiko Kamal cikin rayuwarki ne domin ya tallafe ki.
Ummi kenan. Ummi, wannan yaron Kamal, idan Allah ya taimake mu zai iya kasancewa shine mafi alheri a gare ki, kuma zai kawo alheri a cikin rayuwarki.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki Malama Ummi. Ina fata kina lafiya. Ya kamata a ce kin saba da duk wata damuwa. Sannan ina ganin bai kamata a ce har yanzu kina cikin wannan damuwar ba. Dalili ko shine, ko da mutum ne ya miki laifi, zai kyauta a ce kin yafe mishi. Ballantana Allah da ya halicce. Ummi, Ummi, mutumin da bai yi laifi ba, bai kamata a hukunta shi ba. Ki sassauto wa zuciyarki damuwa da take ciki. Ya kamata ta gane cewa rayuwa da ƙaddara abokan juna ne. Suna tafiya a tare. Ki daure ke ma ki zama ƙawarsu. Haka fa bai dace ba.
To gaskiya Ummi, lokaci yayi da ya kamata a ce ki canza kuma irin wannan tunanin naki da wannan halin naki. Haba, wannan wace irin rayuwa ce haka? Ai ya kamata mu da muka ɗauko ki don mu tallafi rayuwar ke ma ki tausaya mana, ki tallafa mana. Kullum ke kenan ki zauna cikin damuwa, ki zauna cikin damuwa, ki dinga kunci, ki dinga damuwa, ai ta magana ki shiru. Wace irin rayuwa ce wannan haka? Duk abin da Allah ya kaddara bawa ai hakura yake rungume shi. Baka da wani magani da zaka iya yi akan abin da Allah ya dora maka. To ki mika komi ga Allah mana, ki haƙura, ki manta da abin da duk ya faru, ki ci gaba da rayuwarki kamar da kowa yake yi. Amma shikenan ke kenan kullum ki zauna, to fa wallahi mu mun gaji. Gaskiya wallahi mu mun gaji.
Bakin dai alƙalami ya riga ya bushe. Duk duniya babu wanda ya isa ya canza wani al'amari daga halin da take ciki sai Allah.
Shi yasa nake gaya mata ai lalle kam mu ya kamata ki tausaya mana, ke ma ki tausaya kanki. Gaskiya.
Ku yi haƙuri. Ni ma ba a san raina haka ta kasance da ni ba.
A to ai muƙaddari ne. Wannan abin da kika faɗa an sani Allah ne ya ɗora miki. Sai ki rungumi kaddara ke ma ki yi haƙuri. A haka ake yi. Haka kowa yake yi. Duk inda mutum ya samu kansa haka yake haƙuri.
Insha Allah zan yi kamar yadda kuka umarce ni.
To ya kamata. Ya kamata ai.
Allah ya sa.
Ni hana isa ida ma a raina wallahi tallahi.
Ah, Malama Ummi kenan.
Kai gaggawar gaya min abin da za ka gaya min, saboda ina da abin yi.
Rayuwar ɗan adam yana manne ne a goshin mutum. Sai dai idan har mutumin bai yi tsawon ran da rayuwa za ta manna a goshinsa ba.
Ka kasa gane ƙoƙarin da na yi tsayuwan nan da nake da kai ko? Wallahi ji nake kamar akan ƙaya nake.
To wai me yasa a baya ba kya son tsayuwa da ni?
Saboda baka da muhimmanci a rayuwata.
Kin ga ba za ki gane muhimmanci na ba har sai kin yi tarayya da ni, sai kin rayu da ni.
Ai kai darajar ka bata kai in yi rayuwa da kai ba.
Me yasa?
Saboda baka da muhalli a cikin zuciyata. Ni zan koma ciki saboda ina da abin yi.
Ah, Ummi.
Wai ya ake ciki ne?
Da me fa?
Kamal mana.
Anti Fati, dan Allah ki bar wannan magana.
Bai kamata ki ce haka ba Ummi. Ki ba ma Kamal dama domin na tabbatar yana son ki.
Duk wanda yanzu na ƙara kulawa da matsayin soyayya, zuciyata ba za ta yafe min ba.
Ya kamata ki yi abin da ya dace, a lokacin da ya dace, a wurin da ya dace, sannan da wanda ya dace.
Anti Fati, ba ki san yadda na ji ba a lokacin da na rabu da masoyina.
Ina so ki ba ma Kamal dama a karo na farko, domin ina da yaƙinin zai iya dawo miki da farin cikin da kika rasa.
To, ba ka ƙi ta mutum ba. Mai an kama ɓarawo aka ce ya gudu ya ce bari in gwada. Dama haka kake da kyau, ban taɓa kallon fuskanka ba.
Kin cika tsokana matata.
Amma a fim ko?
Ai idan da a fim ne kowane jarumi zai so ya acting da ke kuma ki fito a matsayin matarsa.
Haka kake gani?
Haka ma yake maganar. Kin ga da baki kula ni ba ko, to ina ganin da haukacewa zan yi.
Na shiga uku. Me yasa?
Duk lokacin da na zo wurinki na koma gida zama nake kamar wani maraya. Ban ma san me nake yi ba.
Me yasa na aikata haka?
Ah, duk ma ba wannan ba. Idan na tafi gida ina bacci, kullum zuwa min kike cikin mafarkina a wani yanayi na daban.
Wane irin yanayi kenan?
Yanayi irin na ma'aurata, yanayi irin na mata da miji.
Da wuri haka?
Ai dole in ce da wuri saboda yadda rayuwa yake ko ke fa. Lokacin da na fara ganin ki, na yi tsammanin cewa ke ma irin matan nan ne da zan iya samun su cikin sauƙi. Amma sai na fahimci ke ba haka ba ne. Ke daban ce a cikinsu. Sai mai rabo zai iya mallakan ki.
Kamal, na san yanzu in za a ɗaura ni a sikeli, na kai nauyin da zan zama maka garkuwa a soyayya.
Wannan haka yake.
Ban taɓa zaton akwai wani namiji da zan ƙara so gaba ba, sai zuwanka.
Ki ɗauka wannan ƙaddara ce. Haka Allah ya so haka kuma yake tsara. Ba wayanki ba ne.
Yanzu wata 6 kenan da rasuwar iyayena da SD. Allah ya ji ƙansu.
Amin, Allah ya rahamshe su. Ni ma yau wata 6 kenan cif da rasuwan ɗan uwana, amini na. Ba zan iya misalta irin shakuwar da muka yi da shi ba.
Allah sarki, Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya Allah.
Wallahi ina son ka.
Na gani a cikin ƙwayan idonki. Ba sai kin faɗa min ba. Kin zama alƙiblata. Ba na fatan in juya baya.
Saboda ba na so in rasa ki ko da da sakan ɗaya ne.
Allah ya sa.
A kinga, akwai wani albishir da nake so in miki guda ɗaya. Amma sai kin yi alƙawarin zaki ban tukwici.
Faɗi ko menene zan bayar.
Kin yi alƙawari? Gobe za a zo da kuɗi a turo kuɗin aurenki.
Allah ya kai mu.
Allah sarki.
Wato Fati, kin san wani abu? Ban taɓa tsammanin cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci farin cikin Ummi zai dawo ba ta saki jikinta kuma ta ci gaba da walawa.
Gaskiya ne, domin ni ma na lura da haka. Gaskiya dai kam Kamal ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba.
A to, ai sai dai godiya. Dan ni da kaina na san cewa wato Kamal ya yi mana taimako ba ƙarami ba.
Gaskiya kan ya kamata a gode masa. Gaskiya.
Wa, shi Kamal?
Ƙwarai kuwa.
Tuni na yi gaba na gama. Na gama jiya mun haɗa shi na masa godiya da kyau. Allah ya saka mai da alheri.
Amin ya Allah.
To amma akwai wani abin albishir da nake so in gaya miki.
Me kenan?
Da farko dai shi dai Kamal ya koka min ya ce mun gaskiya fi sabilillah ya ci bakar wuya kafin ta saurare shi. Na ce mai dama na gaya maka. To amma dai daga baya kin ga yadda al'amura suka kasance. Albishir ɗin ku shine gobe iyayensu za su zo akan maganar auren su.
Ikon Allah. A'a kai, to abu yayi kyau gaskiya.
Gaskiya ne.
A'a, lallai wannan abun farin ciki ne.
Wato ni sunana Alhaji Imam.
Na'am.
Wannan kuma kawuna ne.
To na'am.
Da ni da Kamal gabaki ɗaya.
Allah sarki.
Eh, wato mun zo maganar sa rana ne na Ummi da shi Kamal.
Allah sarki. Tsakanin shi Kamal da Ummi ba?
Eh, da fatan kun san da zuwan mu da.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske. Ai dama ina san da zuwan naku. A taƙaice ma dai abin da ya fita ko ina kenan shi zan zauna in jira.
To kawu.
Allah ya kawo mu akan maganar wannan aure. Yaro ya ba mu 50,000 ya ce mu kawo kuɗin sa rana. Saboda haka gata.
To bismillah, to madalla. Madalla. Gaskiya ne. Yawwa, haka sun cika.
Na
Sun cika 50,000.
So masha Allah.
Kwarai da gaske.
Yanzu kawu maganar sa rana ko?
maganar sa rana ba, to mu abin da muka zo da shi ba mu san naku shirin ba.
Eh. Yawwa.
To gaskiya ne.
Mu dai mun zo da niyyar wata 2. Ko yayi yawa ko yayi kaɗan.
To wata 2? Ayo Alhaji Musa, Allah na tuba, ai kamar da muka ɗauki al'amarin da mun ɗauka ma sati guda za ku ɗauka. A ce rana ita yau a zuwa.
To ai Alhaji ka san yadda sha'anin rayuwa
Eh to
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
yadda take shi isa. Yawwa.
To alhamdulillah.
Eh.
mun gode.
To kamar yadda ake yi dai bisa al'ada, kafin mu rufe da addu'a, wannan al'amari Allah ya tabbatar mana da shi.
Na, na, na.
Amin amin.
Amin.
Allah ya sanya albarka.
Amin amin.
Allah ya sa a yi da mu.
Allah ya sanya albarka.
Dan rai ɗin duk aro ne.
Amin amin.
Shi Kamal din sai a gaya mashi,
To,
To shikenan.
a ce masa an kawo mun karɓa kuma mun yarda da wannan sarana da aka yi.
na'am, na'am, na'am.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ko ba haka ba? Kwarai kuwa.
To Allah saka da alkhairi.
2, 3, 4, 5.
Allah saka da alkhairi.
To amma Imam ga 5,000.
To masha Allah.
Eh, ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
To a'a, yau ai Allah na tuba kuma ai yaba kyauta ta kuci.
Alhaji kuma kuna irin wannan al'adar? Dokta, ni ya ca nake ku da yake ɗabi'a turawa kuke ta harka da su, ca nake ma ku wannan al'adar duk kun kaure ta gefe.
Eh. A'a ya. Eh, yaba kyauta ta kuci ai. A muna nan a gida ai. Muna nan a gida.
Allah, Allahu akbar.
Eh, ai
To shi kenan dokta,
To mun gode.
Alhaji sai kai zaka mana addu'a.
shi kenan mun
Eh, sai ka rufe mana da addu'a ba?
Mun gode. Yawa.
salati 10 da
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Hajiya Fati. Fatima.
Na'am.
Zo mana.
Har sun tafi?
To, Sani Bashir sun tafi.
To.
Sun zo mun ga maganar mu da su kamar da kika san abin da ya kasu.
Eh.
To sun zo sun kawo kuɗi akan magana ita wannan yarinya.
Na.
Ko ba haka ba? Amma dai abin da suka ce da ni su suna ganin wata 2 kawai suke so a sa.
Da wuri haka?
Eh, to ya za a yi? Ke dai kin san cewa dai ko sati ɗaya suka sa dai mu sai a yi abin da za a yi dai a huta. Ko ba haka ba?
Dama mana. Ƙwarai kuwa.
To sun ce wata 2. Ni kuma na duba na ga cewa babu wata matsala. 2 months ai ba wani abin nan ba ne.
Kamar yanzu.
Kamar gobe ne fa?
Ah.
Wallahi kamar gobe ne.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
To Sun kawo 50,000.
To.
Eh, sun kawo 50,000. Abinda zai faru yanzu, na san irin tsaraba ku ta mata. Dan yanzu ke da na san ki da tsare-tsare. Me ake cewa wai wani yayi rawa bare dan makaɗi.
Wallahi kuwa.
To ki tsara duk abin da kuke buƙata. Ni sai in baki kuɗi sai a je a siyo. Ba shikenan ba?
Insha Allah. Zan rubuta komai.
Yanzu 50,000 din baki ki riƙe a hannunki ko in bata wajena?
Yadda ka ce. Ka ce in ajiye sai ka bani.
A'a, ai, kin san ba fa sadaki ba ne ba.
Eh.
Inda sadaki ne sai in ce to sai dai in ajiye tunda na yarinya ne.
Eh, gaskiya to bani.
To sai a sa a lissafi.
Ba a.
Eh, duk abin da zaki nema kin gansu 50,000 suka kawo gashi.
Eh. To.
A sa su a lissafi.
Ba matsala insha Allah.
Duk abin da zaki nema ni kuma ɗorawa zan yi. In kika ce in baki 500,000 sai in baki 450.
Au, ai na ɗauka wannan na ne ni da ita.
Ita wa?
Amarya.
A, yo amarya ta ce?
Yanzu me ya rage mana?
An manta uwa uba.
Me kenan?
Kayan da za mu saka ranar.
Ah, tun na riga na gama da wannan ɓangaren. Na yi wa ƙawata Hajiya Zainab Kacalla waya. Ta ce za ta kawo mana kaya sai mu zaɓi wanda muke so. Na kuma riga na ware kuɗin da zan bata.
Kayan ciye-ciye fa.
Su ma na gama da su domin na ba mu Umar kuɗi ya je ya siyo. Da haka yanzu sai ki ga ki rubuta abubuwan da kike buƙata don mun fita a siyo.
Anti Fati da wuri haka?
Ah, yaushe ne wuri? So kike sai lokaci ya ƙure mana? Kar ki manta fa sauran kwana 2 bai kwannan. Kwana 2 kuma kamar yanzu ne.
Ina yaya doctor?
Ya tafi gidan mahaifiyarsa kuma duk dai akan maganar bikin ne.
Kuma ina ji duka ga yunwa. Wai dama haka ake ji idan za a yi aure?
Tun daga baiko tun kafin a je ga biki har ka gaji. Ina fatar dai ka gama shirya komai.
Don komai fa na gama shirya komai, babu abin da nake jira ni kam sai ranar ta zo.
Ni dai bana jiranta.
Ah, me yasa ba ke jiranta?
Ka san ba mu gama da Balala Studio ba fa.
Gaskiya ne. Na san dole dama za ki wannan maganar saboda su suke tashi yanzu.
Bai kamata a ce ka manta ba ma.
To me matsalar?
Kuɗin da ya rage za a ba su ne? Dama na ce musu kuma sai ka zo. To ina jiran ka zo tukunna sai a ba su.
Ai na san dama tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Ga su a ƙididdige suke. Gashi.
To, godiya nake.
Kin san abin da ke ban dariya? Wato na kula da ke tun da sai wani ɗauki kike kina ta wani farin ciki kina waye kamar ke ce mace za a yi wa bikin.
To saboda Allah ya dakta ba dole in yi ɗoki ba. Ni ce fa mai gayya mai aiki.
Wato wai ke uwa amarya ko?
Uwa amarya ya ka gani kai?
To uwa amarya manya.
Lallai ka.
Eh, uwa amarya manya. To Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya sanya alheri.
Amin.
Ah, amma wani abu ma da nake tambaya, ita Ummi ni fa tun safe ban ganta ba.
Au, ai sun tafi wajen Salmanu Zaria karɓar ɗinki.
Au. To, okay.
A can na ga ko bai gama haɗa ba ne suka ɗan yi jinkiri.
Eh. To ba mamaki. Gaskiya ne. To Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Ai lamari yayi kyau. Ah, lamari yayi kyau. Sai ya ga su Fatima ana ta tsalle tsalle. A'a.
Wa alaiki assalam.
Ummi. Sannu da zuwa, yanzu nake ta zancen ki. Lafiya lau, lafiya. Yanzu nake ta zancen ki aka ce min kin tafi an so ɗinki.
Na je gurin tela.
Na ga ke ma sai murna ke ta yi ko amarya.
Ka ta kunya.
To yayi kyau. Allah ya albarka.
Amin.
To ki je kicin ki ɗauki abincinki, ki ci sai ki samu ki watsa ruwa ki kwanta ki huta ko?
Yayi kyau.
A huta lafiya.
To baralla. Oh oh. Fatima.
A'a.
Kin ga yarinyar na hankalinta ya kwanta ko?
Wallahi.
Kamar ke ma lokacin da za a kawo ki nan gida?
Tuna min da abin da ya wuce.
Ah, ya kamata yi. Eh? Ai ya kamata.
Hello? Eh, ni ne. Wa ke magana? Na'am? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daidai ina?
Ok, to gani nan zuwa. Gani nan. Yanzu doctor, me yake damun ɗan uwana?
Ba abin da ke damunsa. Watan kimamin wata 8 kenan aka kawo shi, kuma an kawo shi tare da 'yan sanda ne. Amma lokacin da aka kawo shi, he is unconscious, kuma ya losing memory sa. A haka dai muna ta ƙoƙari har Allah Ubangiji ya taimake mu ya samu lafiya. Kuma yanzu haka ma a gurin shi muka samu lamban ka muka kira ka.
Amma doctor, yanzu yana iya gane komai?
Ƙwarai kuwa.
Ɗan uwana, yanzu me yake damun ka? Ka tabbata? Dama yau ake baikona. Kaga yanzu abin da za a yi, tashi za ka yi mu je gida sai mu shirya sai mu tafi wurin baikon. Mun gode sosai, doctor. Mun gode. Amin.
Na sallama na zo miki ya amarya, a filin ga yau naki ne. A angon ga yau naki ne. Dole a baku fili, amarya da ango, a ranar ga kun dangane. Yau na zo da sabuwa, sai yadda na gadon kaya, kiɗan nan da nai naku ne. Ita duniya yayi, duniya riga, duniya wando, duniya hula, haƙurin zama magani. Mata ku firfito, ku nake ta ambato, filin biki naku ne. Zakaran ku yanzu shine yake ta cara, duka na gaske jaki yake ta jura. Duk wanda ya yi da kyau shi ba ya ƙara. Gamji yake sassaka kuma ai wasara, ai duk da kan fa an bar shi ne. Taka da dama, taka da hagu amarya, ranar ki ce yau ba wani maya-maya, da ke da shi kuma yau kun yo gamayya. Ki je da shi ko ina karki sanya, masoyin naki an baki ne. Ki taka amarya, ki juya amarya, ki rausaya amarya, karki sanya. Shi zama na aure ba a yi da ƙarya. Ko me ya ce da ke ango ki biyayya, ko me ya so amarya sai ki da gayya. Sirran gini, sirran zane amarya, shi maki ganin ku wannan ya kauta hanya. Allah idan ya so sai dai ai biyayya, riƙe maganar da ai haka ne. Daure, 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 daure ki jure. A soyayyar ku da amana, ki amarya da ango yanzu ranar ku ce. Haƙuri akwai gare ku, ga amarya da ango ba su cece ku ce. Yau na ga angon ƙwarai ya riƙe gaskiya a zahiri ya fice. Wasu na ta kwanan dare dan ya zamka bare, wannan kusan haukace. Duk wanda Allah ya ba sai ya bar marhaba domin ko yayo fice. Yau na gano dandazo an sama ga hazo aiwa ga ranar ku ce. Auren ku yau an kayo, kun riƙe gaskiyar junan ku sai yadda na ce. Komai ya ce sai kiyo, tunda angon ki ne karki yarda ya ce ki ce. Ango riƙe jaruma, gata nan yar ƙwarai dan yanzu matar ka ce. Sai ya kiɗa na na yau, har da waƙa nake baiwar ta mai san mace. Idan na yi waƙa sai na yi rawa na juya ba ƙarya, na doka kiɗana kuma kun ga na rera waƙar ba sanya. Ni dai na gode Allah duk makiya na sai dai su zarya. Da kai na dogara duk mai sanya gaba ya na sai ya jinya. Masoya na gode da shawarar da kuke ban ba ƙarya.
Wato wata yarinya ce wacce shekarunta ba su fi shekara 20 ba. Wasu suka yi.
Sai Allah ya kawo ni na hana yin fyaɗen. To bayan na hana yin fyaɗen ne na kama hanyata, sai suka biyo ni a baya suka raɗa min sanda aka. Tun daga wannan lokacin ba zan iya tuna komai ba. Ban ganna a ko'ina ba sai a gadon asibiti.
Wato niyya suke su kashe ka dalilin abin da kai na alkhairi. Amma insha Allah Allah zai saka maka.
Ita yarinyar nan yar wace ce? Su waye ƴan uwanta?
Wata gaskiya budurwa ce, ba ta fi shekara 20 ba. Sannan ba ta da uwa, ba ta da uba, kuma a gidan haya take. Hasali ma daga ita sai ɗan ƙaninta wanda shekarunsa ba su taka kara sun karya ba.
A gaskiya wannan yarinya ita ce abar tausayawa. Saboda ba a san ƴan uwanta ba. Allah kaɗai san halin da suke ciki da ƙanin nata.
Wannan gaske.
Gaskiya ne, a wancan lokacin da abin ya faru sai na ɗauke ta na kai ta asibiti. Aka yi mata aikin ido kuma Allah ya sa aka dace ta samu lafiya.
To, duk inda suke dai abin da mu ce Allah Ubangiji ya shirye su kuma Allah ya kai su hannu na gari.
Amin.
Haka rayuwa take, shi yasa ƙarshen labarin kenan. Yawwa.
Na shiga uku.
Me ya faru?
Wallahi gabana ne yake faɗuwa.
To kin ga, ki yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ji? Mu ƙarasa. To kin ga ɗan uwan nawa da nake gaya miki. A'a. A ƙarami.
Allah sarki bawan Allah. Wannan da ganin shi duniya ba ta dame shi ba.
Malam fa na kawo maka wacce zaka aure, zan aura ne. Hai.
Lazumi yake fa.
Wallahi haka yake, shi dai mayan lazimi ne in gaya miki. Akwai son ibada.
To kan mu shiga rayuwar shi mu bar shi.
Eh, za mu iya in ya so maybe kafin mu fito ya idar insha Allah.
Ba mamaki.
Kin san ita fa rayuwa haka, kar ki faɗi nan zaki bi saboda tsaro. Wallahi kamar fa yanzu lazumin nan yake bai kamarsa ba.
Bai gama ba.
Kai Malam Sani, wannan lazumin ko dai gaisawa ne baka so kai da amaryatawa?
Ya za ka ce baya son mu gaisa?
Dan ibada fa ibada yake yi, amma da ba haka yake ba.
Wannan da ganin shi fa duniya ba ta dame shi ba.
Au, ni ne kenan duniya ta dama.
Ba shi ba.
To.
Malam Sani, ta Allah sa iyayena addu'a da SD.
Allah sarki, zai sa su. Kin san yana lazimi baya son ya magana ne? Ya kamata mu je mu yi.
Ko? Malam Sani da Sani.
Far mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je in sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.